أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك أنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Lahadi 24 ga watan Jumadal Ula shekara ta 1444, wanda kuma shine ya zo daidai da 18 ga watan 12 miladiya ta 2022. A karatun littafin Ar-Rahiq Maktum na Safiyur Rahman Mubarakfuri, satin da ya gabata mun ɗauko magana akan gazwat Tabuk, yaƙin Tabuka, da muka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu labarin mutanen Rumawa sun shirya ƙwansu da ƙwarƙwatarsu akan suna so su kawo masa hari a garin Madina. Da manufarsu kuma shine tunda sun ga an tura musu sahabbai a Mutata kuma an fafata iya fafatawa, suka ga cewa idan suka saki Annabi sallallahu alaihi wasallam zai mamaye yankin Larabawa gaba ɗaya, ya mamaye su ma gaba ɗaya. To kuma a lokacin babu ƙasar da galibin duniya take jin tsoro irin ƙasar Rumawa. Ya sai ga cewa ya kamata su ɗauki mataki wajen daƙile faɗaɗuwar da daular musulunci take yi. Su daƙile faɗaɗuwar da daular musulunci take yi wajen ya zama ta daina haɓaka, ta daina girma, saboda za a wayi gari mulkin da da take da shi ta rasa shi. To shine sai suka nemi taimako wajen Larabawan Banu Ghassan cewa su zo su haɗa kai da su don su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda yasa muka ce a sahabbai da ke garin Madina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan abin ya tayar musu hankali ƙwarai da gaske, saboda sun san Rumawa suna da matuƙar ƙarfi. Har muka ba da ƙissar Sayyidina Umar da wani makwabcinsa wadda suke canjin zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya taɓa zuwa ya buga wa Sayyidina Umar ƙofa, Sayyidina Umar ya zo a tsorace yake cewa Banu Ghassan din sun zo ne kenan, tawagar Larabawan da za su haɗa kai da Ruma su yaƙe su. Ya ce a ba haka ba ne faruwar al'amari ne mai tsanani ya faru, mun samu labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saki matansa. Wannan yake nuna maka irin yadda sahabbai suka tsorata da wannan tawagar soji da ake tsammanin za su zo. Za mu tashi da malai yake cewa al-akhbarul khassa an istidadi Ruman wa Ghassan. Malai yake cewa labari na musamman game da shirin da Rumawa suka yi wa musulmai da kuma shirin da Banu Ghassan suka wa musulmai don su zo su wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai su musu yattike, ya zama za a wayi gari a irin nasu plan din babu sahabbai, babu labarin su gaba ɗaya. Malai su yana so ya ba mu irin tanadin da su wayannan arnan suka yi. Kanat hadhihi hiya al-ahwal wal akhbar allati yuwajihuha wa yatalaqaha al-muslimun. Malai ce wannan abin da muka karanta a baya na yadda sahabbai gaba ɗaya suka tsorata, malai ce wannan fa shine yanayi da labarurruka da musulmai suke fuskanta kuma suke ji a kunnuwansu kullum suke samu cewa ai sun shirya soji dubu kaza, sun shirya mayaka dubu kaza, makamai kaza, an yi kaza. Wannan labarurrukan su ne kullum abin da yake zuwa wa sahabbai, kuma shine labarin da yake zuwa kunnensu a yanayin da irin mummunan shi da ake musu.
Idh balagahum min al-anbat alladhina qadimu bizaiti min ash-Sham. Malai ce dan saboda na daga cikin labarin da suka samu kuma akwai su mutanen da ba Larabawa ba sun zo daga ƙasar Sham. Mutanen suna fataucin kawo mai ne, zait. Sun zo da mai. To sun kawo man nan ila Madina, zuwa garin Madina, anna Hiraqla, cewa fa shi Hiraqla azimin Rum, sanan sarkin ƙasar Rumawan, kad hayya a jaishan aramraman, ya shirya wasu tawagar sojoji masu ɗimbin yawa. Zaka ce aramram shine jaishul kasir, sojoji masu yawa. Qawamuhu 40,000 muqatil, yawan sojojin manpower su ya kai soja ɗai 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 mutum 40,000. Sojoji zalla kaɗai da za su kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam kari a garin Madina mutum 40,000. Wa qiyadatahu li'azim min uzama'ir Rum, kuma ya ba da kwamandancin wannan yaƙin da za a zo a yi ga wani babba cikin masu sarauta a ƙasar Rum ɗin. Kene da ya samu wani mai mulki basaraki babba, shi ma wani ƙwararren kwamanda ne, ya ba shi tuta ya ce kai ne kwamanda. Wa annahu ajlaba ma'ahum qaba'ilu lakhmin wa juzamin. Kuma da ya tashi tahowa, labarin da su wa'annan amba wadda ba Larabawan ba suka ba su shiri, idan ya tashi tahowa zai taho da ƙabilun Lakam da Juzam wa ghairuhuma, da ma wasu su wadda ba su ba, min muntasarat al-arab, wadda su wayannan ƙabilun Lakam da Juzam din a duk lokacin da aka gwabza yaƙi tsakanin su da wasu Larabawan nasara suke yi. Kowane Balarabe na tsoron su, in dai kai Balarabe ne to kana tsoron su kawai. Dan zai yi wahala zaka ji ana cewa a cikin tarihin su a shekara 100 ba taɓa winin ɗinsu ba. Duk lokacin da suka fito yaƙar wata ƙabila to su nasara. A shekara 50 ba su faɗi ba, a shekara 100 ba su faɗi ba. Da haka wayannan mutanen dama suna da labari na tada hankali a kunnen dukkan wani Balarabe cewa in dai suka zo za su yaƙe ka to maganar ka ci za ka yi nasara dama babu. Sun saba yin nasara kawai, su ma ƙwararru ne a fagen daga. Ga su Lakam, ga Juzam, ga Gassan, ga su karan kansu Ruma, wanda a duniya su ne number 1 a lokacin. An fi jin tsoron Rumawa da Farisa a lokacin. Wa anna magdamatihim balagat ila al-Balqa. Sannan kuma tahowarsu yanzu fa sun ma taho har sun zo wani waje da ake shi al-Balqa. Wannan waje kuma tsakanin shi da Madina babu nisa. Wa bidhalika tamathala amama al-muslimina khatarun azim, abin nan khatarun kabir. Male ce wannan labarin sai ya zama wani abu mai girma a idan musulmai. Ya kake gani musulmi zai kwatanta irin wayannan tawagar a ce Lakan ma sun taho, Juzam ma sun taho, Banu Gassan sun taho, Rumawa sun taho, ka misalta, ka kimanta, ka ga yaya girman sojojin zai kasance a idan musulmai. Da lokacin musulmai gaba ɗaya su nawa ne? To shi ma da yake cewa wannan abin sai ya zanto wani abin misali ne mai girma na tawagar sojojin da suka tawa idan musulmai. Tun kafin su zo kaga za a tsorata yi. Duk lokacin da kuma za ku yaƙi da mutum ka riga ka tsorata kamun ma ya iso, ai yana iso akwai ƙarshe aiki shi zai yi. Ziyaratu khuduril mawqif. Mali ce ga wani abu kuma da ya ƙara tsoratarwa a wannan gurbin. Wani abu ya ƙara tsoratarwa bayan wancan tsoron da su wayannan fatakin suka ba wa sahabbai labari ya tsorata su. Mali ce ga wani abu ma kuma da zai ƙara tsoratar su. Wallazi kana yazidu khuduratil mawqif. Mali ce abin da yake ƙara tsoratar da tinkarar wayannan sojojin da ake so a yi na Rumawan, wani abu da yake ƙara ba sahabbai tsoro, anna zaman kana fasl al-qais ash-shadid. Mali ce a wannan lokacin ana wani yanayi ne mai tsananin zafi. Kaga a bayan tawagar soji masu yawa, lokacin ana hot season, lokacin zafi ya tsananta sosai. Ta ya za a ce za a yi tafiya daga garin Madina har zuwa Tabuka a ƙar ga tsananin zafi ga rana ɗaya? Wa kanan nas fi usratin, mutane kuma a lokacin suna cikin gaskiya kuncin rayuwa, saboda lokacin amfanin gona ya riga yayi, Kuma kaga duk abin da manomi ya sa, mutumin da noma ne sana'ar shi. Mutanen garin Makka 'yan kasuwa ne, mutanen Madina su kuma manoma ne. Da haka kaga lokacin da galibi girba amfanin gona ya kusa, zaka samu duk mutane sun sa duk abin da suka mallaka a gona dan su samu su girbe, dan su mallaki abin da za su mallaka. Malai ce ana cikin kunci na abin hannu, babu abin hannu a hannun mutane. One, sannan wajadbu min albala. Malai sannan kuma ga jarrabawa da Allah madaukin sarki ya dinga wa sahabbai a wannan tsakanin. An dan samu yankewar ruwan sama a ƙarshe-ƙarshen damunan. Wa qillatin min az-zahar. Bayan nan malai ce kuma ga ƙarancin abin hawan da za a je ma yaƙin. Tafiya ce za ta kilomitoci mai matuƙar nisa, mai matuƙar yawa, kilomita ne mai yawa, amma abu na fari babu guziri, abu na biyu babu abinci, abu na uku ga rana, abu na huɗu babu abin hawa. Wa kanat thimar qad tabat. Malai ce kuma amfanin gona ya riga ya nuna, amfanin gona ya riga ya nuna, kawai ana buƙatar a girbe ne. Yanzu da aka tafi yaƙin nan kwana nawa za a yi? Kaga duk mutumin da yake filin daga tunaninsa shine gonarsa, iyalansa, abincin da za a ci. Da haka amfanin gona ya riga ya yi. Fa kanu yuhibbuna al-maqam fi thimarihim wa zilalihim. Malai ce wannan yasa sahabbai a lokacin sun so a ce sun zauna a cikin amfanin gonansu da za su girba da kuma inuwoyin lambunansu da amfaninsu duk ya riga ya yi yabanya. Mutum yana so ya zo ya sa gonarsa a gaba, yana kallon ta gashi nan koriya shar, amfanin gona ya yi barcak, ya yi yabanya, gwanin ban sha'awa. Kowa yana son wannan, yaga ya zauna ya mori abin da ya noma. Wa yakrahuna ash-shukhus al-hal. Malai ce sai zanto a tsakanin da Allah sahabbai a lokacin suna ɗan jin nauyi, suna ɗan ƙyamar fita a wannan yanayin na babu abinci, babu abin hannu, ga amfanin gona yayi, sai zamanto suna ɗan kiwar fita. Min az-zamani alladhi hum fihi, a irin zaman da suka samu kansu a cikin nan na amfanin gona yayi, abin da ya kamata shine aikin girbi, sai zanto suna ɗan gaskiya ɗan ƙin su fitan, dan wannan abu suna tunani da suka fita zai zanto asara, ga rana dama, ga babu kuɗi, ga ba abin hawa, ababai sun taru sun yawa wanda zai sa sahabbai su ɗan ji ƙin fitan. Wama hada kulluhu, malai ce duk da wannan ma gaba ɗaya, kanatil masafati ba'ida. Abu na gaba shine tazarar da za a cimma daga garin Madina zuwa Tabuka, malai ce yana da matukan nisa. Wa tariq wa'aratun sa'aba, malai ce kuma hanyar tsakani da Allah tana da ban tsoro matuƙa da gaske, sannan tana da wahala tafiya a wajen tafiya. Hanyar ga tsoro ga wahalar tafiya. Ka manta da dawon da muka lissafa a baya fa. Next kuma ga hanyar abin tsoro ce, kaman kai ne a ce yanzu ka tashi ka bi hanyar su kankara, ka bi hanyar su abin nan hanyoyin Katsina Katsinan nan, ka gane ai, zaka ji akwai dan tsoro kaɗan kaɗan, su huntuwa, duk zaka ji abin yana dan tsorata ka saboda hanyar trade ce ai. Ka gane wannan abin? To yanzu to hanyar karan kanta ma dama tana da tashin hankali irin nata, sannan kuma ga wahala da hanyar take da shi wajen tafiya. Ar-rasul sallallahu alaihi wasallam yuqarrir al-qiyam bi iqdamin hasim. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da haka ya tsaya tsayin daka wajen tabbatar da cewa fa sai an ji an tinkare su, an rabare ni, an nuna musu cewa duk ƙarfin da kuke ganin muna da shi a yanzu mu musulmai ba wayan mu ba ne, ba dabarar bace, wannan falala ce daga Allah. Zalika fadlullahi yutihi man yasha wa ma ramaita idh ramaita walakinna Allah rama. Allah madaukin sarki ne ya ba mu, da haka ba wai dabara bace irin tamu. Za a ji a gwabza su ga Allah ya taimake mu da duk gadarar da suke da shi, kamar yadda mutanen garin Makka suka yi taron dangi a Ahzab suka zo Allah bai ba su nasara ba. Wa raddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Allah na musu ƙarfin mulkin sa, ya tarwatsa sojojin mushrikai mutum 10,000 nan. Da haka su ma manzo Allah ya ce mu je su ga cewa ba mu muke yaƙin ba, Allah ne yake yi. Malik walakin ar-rasul sallallahu alaihi wasallam kana yanzu ila zuruf wa tatawurat bi nazrin adab wa ahkam min hadha kulluhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam mahangar da kowa yake hangowa na amfanin gona yayi, ga wahala, ga ba abin hawa, duk abin da sahabbai suke hangowa, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba nan ba ne focus ɗinsa.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kallon abin ne a wani yanayi da wani canji wadda dole manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa sai ya kalli abin very sensitive, sai ya kalli abin kallo mai zurfi kuma kallo na hikima. Kallon da zai yi wa abin ya kamata duk wayanci ababen bai kamata ya zanto su ne za su hana tafiya yaƙin ba. Manzo Allah ya kamata ya kalli wani abu da zai zanto wannan abin zai ba abin da zai ba musulunci kima da daraja da kwarji da mutunci, ba wannan wahala ta duniya ba. Ai wannan wahalar ko da babu yaƙi ai tana nan ai. A wahalar da kawai ba ta nan shine tafiyar da za a yi da kafa, amma shi farin da abincin da wai ai duk wani abu na duniya ai. Shi kuma manzo Allah yana duba maslaha ta addini ne ba maslaha ta duniya ba. Innahu kana yara annahu law tawana wa takasala. Annabi ya tsaya ya kula cewa in fa ya tsaya ya nuna rashin damuwa da aje a yaƙin nan, ya to ba matsala, aje a yi amfanin gona, aje a yi girbi, aje a yi kaza. Manzo Allah na rashin damuwa da aje a yaƙin, manzo Allah ya kashe jiki anil ghazwi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba da himma aje a yaƙin ba a Roman, yaƙin da za a je a yi mutanen wannan Rumawan fi hadhihi zuruf, a wannan yanayin da ake ciki alhasima, wanda nan ne zai ba da dama a rabe tsakanin gaskiya da ƙarya. Kai wa taraka Roman litajusu khilal al-manatiq allati kana tahta sayyatul islam wa nufudhihi. Yabar mutanen Rumawa, manzalan ya ƙyale Rumawa suka dinga kai kawo a yankunan da musulmai sun riga sun yaƙe su, sun riga sun kama su, an mai da garuruwan musulmai, aka bar Rumawa suka dinga shiga suna fita. Za a wayi gari in aka ƙyale Rumawa inda mutane duk za su yarda su kuma addinin Kiristanci. Kun ji ɗaya? Bayan nan wayannan mutanen za su ƙara haɗa ƙarfi da Rumawa kuma su zo su yaƙi manzon Allah. Ƙarfi ya ƙara ƙaruwa. Annabi sai to ya kamata mu je mu tare su dan kar su zo su ruguza mana wannan abin da muka gina a baya. Mala ya ce wata zahafa ila Madina kana lahu aswa atharin ala da'wati al-islamiyya. Mala ya ce sannan kuma zai zanto wannan abin zai sa su taso, an gane, wata zahafu ila Madina zai sa wa'annan mutanen, wata zahafu ila Madina zai sa su taso tun daga Rum. In ba a je an tare su ba, zai sa su taso daga can Rum din su taho zuwa garin Madina, wadda zuwansu daga ƙasar su har su shigo garin Madina kana lahu aswa atharin ala da'wati islamiyya. Wannan abin zai zanto wani mummunan tarihi ne a da'awar musulunci. A ce sun taso tun daga garin su ba wanda ya je tare su, sun shigo har garin Madina sun ci karansu babu babbaka, to ai kuma sun kurmushi addinin duka ai. Wala samatul muslimin al-askariya, ma da ya ce duk sojojin musulmai idan suka ji wannan abin ba zai musu daɗi ba. Me ya kamata a yi? A ji a tare su, duk wani yamutsin a gama shi a waje. Kaga fitowan sahabbai zai na mutanen Rumawa cewa fa su ma suna ji da ƙarfi, suna ji da izza. Fal jahiliyyati allati talafazu nafsuha al-akhir ba'da ma laqiyat min ad-darbati al-qasima fi Hunain satahya marratan ukhra. Mala ya ce sannan kuma jahiliya da manzon Allah ya yaka, addinin bautan gumaka, addinin bautan ababen da ba Allah ba, su duk bautan wani abu wanda ba Allah ba, manzo Allah ya musu kaca-kaca, tana numfashinta na magagin mutuwa na ƙarshe ne. A lokacin da ake wannan magana, shekara 8 bayan hijira, zaka ji ana maganan cewa wai a garin akwai bautan gumaka kuwa? Sai ce eh, akwai wani mutumi a can wajen ƙofa yana dan wani gunkin sare a cikin gida, ba za ma ka ma san da shi ma ya kashi gidan siya ba, za ka dan gare ya ga shi ma sai dan ɓoye shi hakan nan. Labarin bautan gumaka sai zamanto jifa jifa, can aji dai dai dai, wanda kuma da gaba ɗaya su bautan gumaka suke. Idan aka bar Rumawa suka zo suka afkawa musulmai, wayannan mutane za su ƙara samun dama su da bautan gumaka yi. To sai malai yake cewa jahiliya tana numfashinta na ƙarshe na mutuwa gaba ɗaya daga mummunan damƙa da addinin musulunci ya mata tun daga bayan da manzo Allah ya dawo a Hunain. Malai ce amma idan aka yi sakaci aka yi aka ƙyale, za su sake farfadowa da za su gwada bautan gumaka. Wal munafiquna alladhina yatarabbasuna ad-dawa'ir bil muslimin. Sannan a gefe guda Munafikai da suke garin Madina wadda suka yi zaman dako suna jiran musiba ta afkawa musulmai za su yi farin ciki. In ba ku manta ba, sun gina Masjid Dirar, masallaci na cutarwa, wadda suka yi wani ɗan ƙwarya ƙwaryan masallaci, suna yin wani plan a ɓoye, suna meeting a ɓoye, ta yadda idan mutanen Rumawa sun zo za su ware kansu daga musulmai cewa mu ba musulmai ba ne, kuma su haɗa kai da Rumawa su yaƙi manzon Allah. Idan aka bar Rumawa suka shigo har gari, har cikin garin Madina, wayannan munafikan kaga za su samu su ware kansu, dama musiba suke na ta afkawa musulmai, daga nan sai a samu dama da sun ware wayannan su yaƙi musulmai, su ma su ƙara afka musulmai. Wa yatasiluna bi maliki Rum, mali ce kuma wannan zai sa su samu dama su haɗa kai da sarkin Rum Hirakla bi wasita da awaki. Wa yatasilu bi maliki Rum, dama kuma suna yin magana a ɓoye da shi sarkin Rumawan Hirakla bi wasitati Abi Amir, ta hanyar wani mutum mai suna Abu Amir, munafiki ne, alfasik, mali ce fasiki. Sai ba'ajuna butunil muslimina bi khanajirihim min al-khalf. Wa'annan mutanen munafikan da dama suna magana da Rumawan a ɓoye, manzon Allah bai sani ba. Kaga idan har Rumawa suka zo, to su ma sun samu daman tsage cikin musulmai da wuƙaƙensu ta bayan fage. Kun mutu maganar? Lokacin da Rumawa suka zo, duk wani plan da tsarin garin Madina da tanadin musulmai ai suna cikin musulmai ai. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu innama nahnu mustahzi'un. A lokacin da suke cikin sahabbai da su za a yi meeting, a yi shawara, a yi komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san munafikai ba ne. Lokacin da suka ware suka je suka keɓe su gaya wa shi wannan Abu Amir din cewa ka je ka gaya mutanen Rumawa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kaza, yayi kaza, ya shirya kaza, an tanadi kaza, duk abin da manzo Allah yake na kunna Rumawa. Kaga ai an riga an san ya za a yi a wasa Annabi sallallahu alaihi wasallam hands down, tunda an riga an san tanadinka. Mutumin da bai san shi sa musulunci ya hana kwanciya da haske ai. Idan mutum ya shigo na so ya cutar da kai, kafin ya lalima Allah sai taimake ka tashi. Amma idan ka kunna masa wuta, ai ka rage masa aiki. Yana zuwa ya san inda zai caka, ya san inda zai daka. Amma wuta a kashe, bai sai na gadon ka yake ba, bai sai na shimfiɗa ka take ba, kafin ya lalima ya lalima sai Allah ya taimake ka sai ka farka. Kafin ya cika ma in wukacin wani abu ne, Allah ya taimake ka kauce. Gari yana neman wuya sai ya samu kafarka. To shi yasa duk sai zanto duk wani asirin sahabbai da shirin da manzo Allah yake yi yana kunnan sanya shi wannan fasikin. Malik ya cewa fihini tahajjumur ruman bi hamlatin dariya lil muslimin al Imam min al amam. Malik daga lokacin da musulmai suka fuskanci attack, hari, daga musulmai sun fuskanci hari ta ɓangaren wayannan Rumawan, to shikenan su kuma wayannan munafikan sun samu wata damar da su ma za su afkawa musulmai. Wayannan idan suna yi su ma suna yi, ko wayannan idan sun yi nasu dan guta abin da zai rage su munafikai su ƙara shi sahabbai zanto ba manzo Allah ba labarin sa. Wa hakaza yafau kathirin min al-juhud allati badalaha huwa ashabahu fi nashr al-islam. Malici wannan kuma zai kawo lalacewar dukkan wani ƙoƙari da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi shi da sahabbansa wajen yada addinin musulunci da kawo shi zuwa ga matakin da ya zo. Idan aka wayi gari an kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, an kashe sahabbai, babu kowa, yanzu duk wahala da suka yi ya zama a babu kenan. Su ne suke propagating na addinin, to an dakatar da su. Duk wanda aka musulunta ma duk za a maida su arna. Kaga aikin da aka yi zama kamar babu kenan. Wa tadhabul makasib allati hasalu alaiha ba'da hurubin damiya. Malai ce kuma zai zamanto duk wata riba da suka cimma, duk wata nasara da suka samu a yaƙe-yaƙen da suka yi wadda aka yi jina-jina, aka zubda jina ne, aka kashe rayuka, wa dauriyatul askariya da kuma atishayen da aka dinga yi masojoji mutatabi'atun mutawasila, wadda malai ce a jere suke ba su tsayawa, duk wannan abin an yi dan a cimma wa'annan nasarorin, gashi an cin musu. Tadhhabu hadhihi makasib bi ghairi jadwan. Malai cewa wa'annan ribar da wannan abin da aka ci nasara zai tafi ba tare da samun wani riba ba. Nasarorin da aka ci, idan aka koma aka samu nasarorin sun rushe, ai ya zama to kamar baka ci nasarar bai. Plus 1 minus 1 0.
Ka musuluntar da mutum, an zo an maida shi arni, to kuma kai wace riba ka ci? Babu. Aikin da kai wani ya zo ya rusa. Shi yasa malai ya ce duk ribar da musulmai suka ci, za a wayi gari ba tare da sun samu komai a kanta ba, an wayi gari addinin ya ƙara tsayawa kaman ba taɓa yin sa ba. Shi yasa manzo Allah lokacin da aka zo Badar, mun karanta a baya, annabi ya ɗaga hannunsa ya ce ya rabbi in tarika hadhihi al-isaba, ya ce ya Allah, idan kashe wannan tawagan mutanen, Allah ba za a ƙara bauta maka ba ban ƙasa, dan iya su ne masu sallah, addinin zai tsaya. To irin wannan abin da yake so ya faru. Malik ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya arifu kullu zalika jayidan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya san wayannan ababan sarai. Su sahabbai ka kula suna duba masalih duniyawiya, dan ababan duniya da suka yanke kitsa shi suke duba. Shi yanzu manzon Allah me yake duba? Maslaha ta addini. Walidhalika qarar al-qiyam, wanda yasa manzon Allah ya tabbatar da sai an tafi yaƙin. Ma kana fihi min al-usrati wash-shidda. Mala ya ce duk da tsananin babu da ake ciki da kuma tsananin damuwa da zafi da rana, manzo Allah ya ce sai an je. Bi gazwati fasila, manzo Allah ya ce yana so a je a yi yaki wadda za ta rabe gaskiya da ƙarya, yahudu hal muslimuna didda ruman, wadda musulmai za su je su yi yaƙin, za su yaƙi mutanen Rumawa ne fi hududihim. Manzo Allah na so a je a yaƙe su a iyakokin garin su, kar ma su zo mana nan. Ai ƙarfi ya kafi a zo har bakin garin ku. Wala yamhalunahum hatta yazhafu ila daril islam, ba za a ƙyale su ba har sai sun samu daman zuwa garin musulunci, daular musulunci, su yaƙi musulmi a garin su, bai kamata ba su wannan damar ba. Al-ilan bi tahayyul qital rumani, mali ce ganan shelantawar da manzo Allah yayi domin a fita aje a yaƙi wannan mutanen Rumawan. Wala ma qarar Rasul sallallahu alaihi wasallam al-mawqif, lokacin da manzo Allah ya tabbatar da forward ever backward never, ba za a fasa ba sai an je. Alana fi sahabati, annabi yayi shela a cikin sahabbai cewa an yatajahhazu liqital, kowa ya je shirya ya kintsa, za mu tafi yaƙin kawai. Kai wa ba'atha ila al-qaba'il min al-arab wa ila ahli Makkah yastanfiruhum. Manzo Allah ya dinga tura wa kabilun Larabawa daban-daban da musulman garin Makka. Ka san an yi Fathu Makka, manzo Allah ya ce duk wanda bai hijira bai zauna. Annabi aika musu ya ce kowa ya fito. Yastanfiruhum, yana neman su fito a tafi yaƙin nan, dan yaƙin yafi ƙarfin iya cikin mutanen garin Madina. Wa kana qallama yuridu ghazwatin yaghzuha illa warra bi ghairiha. Ka'idar manzon Allah shine duk lokacin da zai je yaki wani gari, to manzon Allah baya gaya wa sahabbai garin da zai tafi. Idan misali za a tafi Benishek ne, annabi sai ya gaya wa komanda ya ce Benishek zaka je, amma zaka shelanta musu cewa za ku tafi Damasak ne, sai kun je waje kaza, burtali kaza. Annabi zai ce sai ku kewaya. Mutanen dan Damasak za su tsorata, su wayance za su shantake, nan sun tsorata sun wargaze, wayannan sun shantake ba su sa ka hari ba, asbayin farko ya ji an diro musu. Dabarun yaƙi ne yayi. Eh fa idza nazala bi sahatihim fa sa'a sabahul munzarin. Yasa Allah madaki sarki ke cewa idan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka diro wa kafirai da asbahin fari, Allah ya tufa abun babu kyau. To shi yasa ana Annabi sallallahu alaihi wasallam kowane yaƙi zai je sai ya ɓoye, saboda sahabbai a kasu san ina za a je, su ma wanda za a je musu ba san za a zo musu ba. Wannan wata dabara ce za a dinga ake ta aka ce nasara sosai. Walakinahu nazran ila khuduratil mawqif, amma saboda sanin haɗarin wanda za a ji a yaƙa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya san suwa za a ji a yaƙa. Sahabbai sun sani saboda hatsarin wannan yaƙin da za a je a yi, wala shiddatil usra, da kuma tsananin da ake ciki na rayuwa da babu, alana annahu yuridu liqa'ar ruman. Manzo Allah ya shilanta qarra ya ce da idan za mu je yaƙi muna ɓoyewa, ko aka ce haka ne. Annabi ya ce to wannan karan ba maganan ɓoye-ɓoye, za mu je mu yaƙi Rumawa ne, ba jira za mu yi su ba, mu za mu je mu tare su mu yaƙe su. A'a, wajala linnasi amrahum. Manzo Allah kuma ya nuna mutane girman abin da za su je su yaƙa. Kun san suwa za ku je ku yaƙa? Kamar yanzu fa a ce Najeriya ne za ta yaƙi Rasha. Ko za ta yaƙi na? Oh, ba za a ma ba.
Musa good to go. Eh, kaga sojoji ba dole ne. Eh fa, ko za a mutu dole ayi. Kaga soja ya ce za a tafi kawai. Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam nuna musu girman al'amarin da ke gaban su. Rumawa za mu je mu yaƙa. Kun san tarihin su ƙwarai, kun san yawan su, eh, makaman su, eh, kazan su, eh. Liyatahayyau liyata'ahabu aibatan kamila, dan sahabbai su shirya shiryawa cikakken shiri. Wa haddahum alal jihad, manzala ya kwadaitar da su akan yaƙi. Wa nazalat qit'atan min surati Bara'a. Anan wajen Allah ya saukar da wani yanki na surati Bara'a, tuthiruhum alal jilad. Wannan aya suroyin suna kwadaitar da sahabbai cewa su yi haƙuri. In yakum minkum 20 sabiratun yaghlibu mi'atayn. Ku yi haƙuri dan sai an yi haƙuri. Wa tahuthum al qital, tana kwadaitar da su da su je su yaƙin. Allah ba zai bar su haka ba, Allah zai kawo agaji. Wa raghabahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi badli sadaqat. Manzo Allah ya ce wannan yaƙin fa yana buƙatan guziri, abincin da za a ci a iya zaman yaƙin da a hanya da duk abubuwan da za a tafi da su. Manzo Allah ya kwadaitar da wa raghabahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi badli sadaqat. Manzo Allah ya kwadaitar da su wajen su ba da taimako, a ba da gudunmawa. Wa infaqu kara'imil amwal fi sabilillah. Manzo Allah ya ce idan za a ba da sadaka ko muna so a ba da sadaka mai yawa ne na dukiya, kar ka zo kana kawo wata goma ka ta guntun goro, kuɗi mai yawa za ka kawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shelar sadaka, almuslimuna yatasabaquna ila tajahhuz lil ghazwi. Kawai sai sahabbai kowa ya fara gaggawa, yana sauri, kowa yana so ya zama shi zai riga kowa shiryawa dan a tafi yaƙin. An gaya musu maganan aljanna. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna farihina bima atahumullahu min fadli wa yastabshiruna billadhina haqu bihim alla khawfun alaihim wala hum yahzanun yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsasuhum su'un wa tabu'u ridwanallah. Aljanna za su samu, ko dai ka je ka yi shahada ka tafi aljanna, ko kuma ka dawo gida da ganima. Manzo Allah ya ce babu asara. Wanda yasa sahabbai kawai suka samu ƙarfin gwiwa, aka ba su moral ya zama high. Walam yakun minal muslimina an sami'u sauti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Musulmai kankace me suna jin muryar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya caza su, ya ruya ya kitali Rum. Manzo Allah yana kira zuwa ga aji a yaƙi Rumawa, illa wa tasabaqu ila imtithalihi. Kawai sai kowa ya fara rigengeniya wajen shi zai fara shiryawa ya ce a zo a tafi. Faqamu yajahazuna alqital bi sur'atin baligha. Mali sai zanto suna shirya wa yaƙin da gaggawa yalwatacciya. Kowa zaka samu kawai wane ya ce wallahi ina shirya kaza ne, silkina ne, takobina ne. Kowa a garin Madina sun manta da wannan gonar da abinci da talauci, duk an manta. Kowa sai to activities ne shine shiryawa don a tafi yaƙin. Wa kadal qaba'il wal butun tahbatu ila al-Madina. Annabi ka san dama ya tura saƙonni a gaya wa mutane cewa su taho ba. Daga nan malai kan ce me sai zanto kabilu daban-daban, dangogi daban-daban, ai sai tuttulowa suke suna shigowa garin Madina min kulli saubin wa nahiya. Malai ce daga kowane ɓangare, daga kowane nahiya. Walam yarda ahadun min almuslimina an yatakhallaf an hadhihi alghazwati. Malai ce babu wani musulmi da ya yadda iya ya zama bai samu daman zuwa wannan yaƙin ba. Ilal ladina fi qulubihim maradun wa illa thalathati nafarin. Malai ce sai wanda a cikin zuciyarsu dama akwai munafurci, banda wadda munafukai ne, to sai mutum uku ne labarin su ka abu da za mu yi. Wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa zannu an la malja'a min Allah illa ilayhi. Da haka su ukun nan ba su je ba. To su muminai ne, mutanen ƙwarai ne, amma akwai munafukai da su ko ba su je ba. Maliki cewa hatta kana yaji'u ahlil hajati wal faqati yastamilu rasulullah. Huwa haba.
Har ya zanto an samu lokacin da ahlul haja, mutane masu buƙata, walfaqa da talakawa, yastahmilu rasulullah, sun suna neman Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su abin hawa da za su tafi yaki. Sahabi ya zo moral ɗin shahai, amma ba doki ba raƙumi. Suka ce ya manzo Allah, ka ba mu abin hawa mu tafi yaƙi mana. Liyakhruju ila qitalir rum, dan su fita zuwa yaƙar Rumawa. Fa idza qala lahum, idan manzo Allah ya ce musu la ajidu ma ahmilukum alai, ba ni ma ba ni da dabbar da zan ba ku ku hau ku tafi yaƙi. Allah ya ce tawallau, sai ga wayannan sahabbai talakawan sun juya da baya, wa ayunuhum tafidu min ad-dam'i, idanuwan suna zubar da hawaye, hazanan, saboda bakin cikin Allah ya ji ma yunfiqun, ba su samu abin da su ma za su bayar a tafiya ko abin da za su ɗauki kansu tafiya ki ba. Kama ta sabaqa almuslimuna fi infaqil amwali wa badli sadaqat. Malaci kamar yadda ka gani musulmai sun yi targingeniya wajen ciyarwa don a tafi wannan yaƙin da kuma ba da sadakokinsu. Kana Uthman bin Affan qad jahaza ayran lisham. Sayyidina Usman dama ya shirya wani ayari, wani fataki wadda za su tafi kai kayan shi ƙasar Siriya a je a siyar. An shirya gaba ɗaya tawagar 'yan kasuwan za su tafi, duke shi gaba ɗaya ya tura a je a siyar a kama kuɗi. Mi'ata ba'irin, mala ya ce a cikin ababen da ya kintsa akwai raƙumai 200. Bi aqtabiha, kowane raƙumi akwai wajen sa ƙafa a taka a haushi, wa halasiha, da shimfiɗar ta a kanta ita raƙuman. Wa mi'ata uqiya, ya ga kuma uqiya 200. Fa da saddaqa biha, ya ɗauka ya ce gaba ɗaya na fasa siyarwa, na ba da shi sadaka, tafi ajiya yaƙi da shi. Kuma da saddaka bi mi'ati ba'irin, ya ce bayan wani 200 ya ƙara kawo raƙumai guda 100, bi ahlasiha wa aqtabiha, kowane raƙumi da shimfiɗarsa da wajen taka a haushi. Thumma ja'a bi alfi dinar, ya ƙara zuwa da dinari 1000. Fa nasaraha fi hijri sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya zuba a cinyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba dai matsalar kuɗi ake nema ba, ya manzo Allah, wannan kuɗin da na bayar ya ishi aje a fara gwabzawa. Fa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluha, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki kuɗin yana jujjuyawa a cikin rigarsa, yana cewa ma darra Uthmana ma fa'a ma amila ba'da al-yawm. Manzo Allah ya ce duk abin da Sayyidina Usman zai yi a bayan yau ba zai cutar da shi ba, sai ya shiga aljanna. Sai ka samu wani soko ya zo yana zage shi. Kuma da saddaka, Sayyidina Usman ya ba da sadaka, waje saddaka ya ƙara ba da sadaka, hatta balaga miqdara sadaqatihi 900 ba'irin. Sadakar da ya bayar yana bayarwa ana lissafawa, sai da ya bayar da 900 ba'irin, sai da ya bayar da raƙumai ɗaiɗai, raƙumi 900, raƙumi 900, wa mi'ati farasin, da dawakai guda 100. Nawa kinan hada? Siwan nuqud. Malai ce duk wannan ba a maganan cash, banda kuɗi, zallan dabbobi sai da ya ba da 1000. Waje Abdurrahman ibn Auf mi'atai uqiyati fiddatin. Abdurrahman ibn Auf shi ma mai arziki ne, ya je ɗauko uqiya 200 na azurfa. Waje Abubakar bi malihi kullihi, sayyidina Abubakar ya tashi sai ɗauko dukiyar da ya mallaka gaba ɗaya a duniya, walam yatruk li ahlihi illa Allah wa rasula, ya ɗebo gaba ɗaya ka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzala ya ce ya Abubakar, me ka bar wa iyalanka? Ya ce ya manzala, na bar musu Allah da manzo. Me yake nufi? Allah ba zai kunyata su ba. Yadda na bayar ban bar musu ko kwandala ɗaya ba, ban bar musu ko alkama ba, ban bar musu ko dabino ba, na san Allah ba zai bar su ba, Allah zai kawo ya riƙe musu, Allah zai bani in ba su, na bar musu Allah da manzo. Wa kana arba'ati alafi dirhamin, dukiyarsa dirhami 4,000 ne. Wa huwa awwalu man ja'a bi sadaqati, shine farkon da ya fara kawo sadakarsa. Wa ja'a Umar bi nisfi mali, sai na Umar ya zo da rabin dukiyarsa.
Waja al-Abbas bi malil kasir, sai na Abbas bin Abdul Muttalib ya zo da dukiya mai yawa. Waja Talhata wa Sa'ad bin Ubada wa Muhammad bin Maslama, can sai ga Talha ma ya zo, can sai ga Sa'ad bin Ubada, can sai ga Muhammad bin Maslama, kulluhum ja'u bi malin, kowa ya ɗebo dukiya, kankace mai dukiya ga manzo Allah ta zama Waja Asim bin Addi, can sai ga Asim bin Addi shi ma ya zo bi tis'ina wasqan min at-tamri, ya zo da wusiki na dabino guda 90. Kowane wusiki ɗaya kwano 50 ne. An gane? Wusiki ɗaya kwano 60, afwan. Kowane wusiki ɗaya kwano 60 ne. Ka lissafa kwano 60 60 so 90. 5400 ba? To ya kawo kwanan dabino kwano 5400. Idan za ka baka shinkafa adadin kwano 5400 malam, za ka cinye, ka cinye ne. Kwano 5000 ɗin nan, ni aka bani. Karatunmu na jibi wallahi sai ya canza. Ah, to ba magana Allah da annaba ake ba? Ai yanzu ban da kwano 5000 a gidana. Oh, 500 ma babu ba? To ka gani ba Alima dai ce kwano 500 ma babu. Lissafin gaba ɗaya canza zai yi fa. A ciki yanzu kwano 5000 na a ciki har za ka siyar, ka siya duk abin da kake buƙata. An gane? Mala yake cewa daga nan wastaba annas bi sadaqatihim, kafin ka ce mai mutane suka dinga kawo sadakokinsu, qaliluha wa kathiruha, mai kawo mai yawa yana kawo, mai kawo kaɗan yana kawowa. Hatta kana minhum man anfaqa muddan aw muddain, kai saboda ma kowa so yake sai ya ba da taimakon sa, wani ma cikin hannu ya kawo ya zuba akan gaban manzon Allah, wani ma mu da annabi guda biyu ya kawo ya zuba a gaban annabi. Lam yakun yastati'a ghayraha, ba abin da zai iya an ba wannan ba, iya abin da ya mallaka kenan a duniya. Wa ba'athatin nisa ma qudirna alaihi min masakin, mata daga nan su ma suka dinga kawo taimakon su. Daga shi abin da suka kawo ma da ya ce sun kawo awarwo abin hannu, ba warwaro ba, akwai wani abu da mata suke sa a hannun rawun, an gane, sarkar hannu to, an gane sarkar da mata suke sa a hannu, akwai sarkar hannu, akwai sarkar kafa, sarkar hannu. Wa ma'adid suka kawo awarwaran su, wa khilakil suka kawo kuma sarakunan kafa, an gane, jamu khalkhal, sarkar kafa, khilakil. Wa qurdin suka kawo dan kunnayen su, wa kawatim suka kawo zobunan su, an gane. Walam yamsik ahadun yadahu, ba wani sahabi, walam yamsik ahadun yadahu, babu wani sahabi da ya hannun yan dambe, ma la yumsik, ba wanda ya riƙe dukiyarsa, kowa ya kawo. Walam yabkhal bi malihi illa almunafiqun, babu wanda ya rowan ba da dukiyarsa sai munafikai. Kasu su dama ba su san bayarwa yi. Shi yasa Allah ya ce allazina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat. Idan wani sahabi ya kawo dan dukiyarsa idan zuba ya ce su kuma gefe ce, me Allah zai yi da wannan? Ka ga wani fa sha kaɗai ya kawo, ina ruwan Allah da sha kaɗansa. Kado Usman ya kawo raƙumi 1000, riya ne. Wanda ya kawo da yawa sun ce riya, wanda ya kawo kaɗan sun ce me Allah zai yi da shi. Bahaushe ce da munafiki wanda ɓarawo. Shi yasa Allah ya ce wanda suke zargin masu ba da sadaka ta tsawuyi cikin muminai fi sadaka cikin sadakoki da suka bayar, wallazina la yajiduna illa juhdahum, Allah ya ce kuma iya abin da za su iya, iya shi suka bayar, fayaskharuna minhum, Allah ya ce suna musu izgili, sakhirallahu minhum, Allah ya ce zan rama musu sakamakon, zan rama musu izgilin da kuka musu, Allah ya ce kuma zan muku azaba mai raɗin gaske. Aljayshul Islami ila Tabuk, Malai ce kaman kana kalla abin ga sojojin musulmai za a tafi Tabuka. Wa haka za ta jahazal jaysh, Malai ce hakan nan fa sojojin nan suka kintsa, aka shirya, aka dunguma. Fasta'amala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Madina Muhammad bin Maslama, manzo Allah sai shugabartar alal Madinati wanda zai kula da garin Madina har annabi ya dawo. Manzo Allah ya ajiye Muhammad bin Maslama al-Ansari Idan da manzo Allah mai son mulki ne, sai ya tura su ya zauna. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la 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 la, da ni za a ji. Zauna ka kula da gari, mun fita a mana addu'a kawai Allah da mu lafiya. Wa qila sabi wa qila Sibaq bin Urfuda. Wasu ba suka ce a Sibaq bin Urfuda manzo Allah ya aje a garin Madina. Wa khalafa ala ahlihi Ali bin Abi Talib. Manzo Allah ya ce to Ali, kai kuma ka zauna ka kula da iyalaina, matana tara da yarana, kai ka tsaya ya zama kana kula min da al'amuran iyalina. Wa amarahu bil iqamati fihim. Manzo Allah ya ce kuma ka zauna cikin iyalaina. Wa gamaza alaihi almunafiqun, wa gamasa alaihi almunafiqun. To ka san shi munafiki jira yake idan ka fada ruwa sai ce ka tada mai kura ka bata shi. Ajiye shin da manzon Allah yayi ya kula da iyalan Annabi, kawai sai suka koma suna ta sukan shi. Sai na Ali rago kaza kaza kaza, suna ta sukan shi. Fa kharaja, kawai ya ji ana suka shi, ana ce mishi rago ne kaza kaza, ya tsorata ya firgita. Annabi sallallahu alaihi wasallam dan kar a kashe dan uwansa yasa ya ce kai ka zauna, ya tura yaran mutane, tura yayan mutane. Wannan mangan da suka yi yawa, kawai sai na Ali sai ya fita, ya ji da Annabi sallallahu alaihi wasallam akan hanya. Faraddahu ila Madina. Mazala sai ce me kawo kai? Ce ya mazalla, ga wuta da ta kunno kai bayan ka taho. Mazala sai ce ka koma inda na ajiye ka. Ala tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa? Ba za ka so a ce ka samu matsayi a wajena irin matsayin Annabi Haruna wajen Annabi Musa ba? Bambanci ko illa annahu la nabiyya ba'di, ni babu annabi bayana, amma inda akwai annabi bayana zaka zama annabi bayana. Da haka yadda ka san Annabi Musa na ji da Annabi Haruna yana jin sa a jika, haka nake jin ka a jika. Wa taharraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawmul khamis. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shirya ya fita a ranar Alhamis nawa shimal, ta ɓangaren arewaci, yuridu Tabuk, inda manzo Allah ya nufa gadangadan shi ne Tabuka, inda za a je a yaƙin. Walakin aljaysh kana kabiran. Malice sai dai sojojin da manzo Allah ya fita da su gaskiya suna da yawa, 30,000 muqatil, sojoji zunzurutu mutum 30,000, 30,000. Lam yakhruj almuslimuna fi mithli hadha aljam'i alkabir qablahu qat. Tunda aka ba manzon Allah annabta, sojojin musulmai ba su taba fita da irin wannan yawan ba sai wannan karan. Ka san kama take a daura alƙali yayi. Eh, falam yastati almuslimuna ma'a ma badaluhu min al-amwali an yujahhizuhu tajhizan kamilan. Ka duba duk wayannan kayan da aka tara, duk da haka musulmai ba su yi kintsi da ya kamata a ce sun kintsa don yakan wayannan mutanen ba. Manpower da makamai da sojoji da komai gaskiya yayi karanci wajen yakan wayancan mutanen. Eh, duk shirin da aka yi yayi kaɗan da aje a yaƙe su, ya kamata a sake ninka shiri. Maliki cewa balkanat fil jaysh qillatun shadida. Maliki a cikin sojojin tsakanin Allah akwai ɗan ƙaranci, akwai ƙarancin abin hannu sosai. Bin nisbati lazzat, ta ɓangaren guziri akwai ƙaranci, wal marakib, ta ɓangaren abin hawa ma akwai ƙaranci. Fa kana 18 rajulan. Malai ya ce an kai matakin da mutum 18 ya taqibuna ba'iran wahidan, su suke sauka an hau sauka hawa kan raƙumi ƙwaya ɗaya. Mutum 18 su aka wakilta su akan raƙumi guda. In wane hau daga nan zuwa Jimtilo sai ya sauka, number 2 ya hau zuwa Auno, number 3 ya hau zuwa haka har aje number 18 a dawo kan number 1. Wa rubbama akalu awraqul ashjar. Mala ya ce a hanya saboda ƙarancin abinci har sahabbai sun kai matakin da ganyen itace suke ci dan babu abinci. Shi yaƙi kan kaci ka ƙoshi mai aka ƙare. Mala yake cewa hatta tawarramat shafahihum, har sai da labbansu ya kumbura, lebe saboda cin ganye, leban sahabbai sai ya kumbura. Wadaru ila dhabhil ba'ir, wannan ya tirsasa musu dole zuwa ga yanka raƙumi, ma qillatiha, duk da ƙarancin raƙumi da ake fama da shi ba, Ya kai dole sai an yanka raƙumi liyashrabu ma fi karshihi min alma, saboda ga ƙarancin ruwa, ga zafin rana. Idan ishirwa ta damu sahabbai, sai a kama raƙumi a yanka, a feɗe shi, a ciro tumbinsa, a farka tumbin, a tatse ruwan da ke cikin tumbin raƙumi, a ce kurɓa kurɓa biyu, kai ma kurɓa uku, kai ma kurɓa biyu, haka kowa zai ɗan kurɓa shi. To a cigaba da nausawa kuma a cigaba da turawa. La ilaha illallah. Kai kana gaya Allah zai bar mutum ya sagi wa'annan mutanen, Allah ya bar shi, ba za a yanke hukuncin a kashe shi ba. Ka duba wahalar da bayan Allah nan suka sha. Wani dare ɗaya ya ci ya ƙoshi ya sha shayi ya yi gyatsa ya zo ya dira a kansu. Kai ko babu komai kaddara wannan wahalar ai ya kai Ubangiji ya musu kara ya ba su aljanna. Allah mai karamci ne ai. A duk da'awa da muke yi, wallahi wallahi wallahi, kun ji wasu uku a iya sani na a wannan zamanin har yanzu ni dai ban ga malamin da ya ce yayi kwana uku a gidan shi ba daura ba hura wuta ba, ni ban gani ba. Malami mai da'awa mai karantar da addini ya zo ya faɗa cewa kwanan shi uku a gidansa a jere yau gobe ji ba a hura wuta ba, ni ban ji ba. Kai ka taɓa ji? Ka taɓa ji? Wa ka taɓa ji a nan? Akwai malamin da akan addini ba a taɓa ɗaukan hannu an zuba masa mari ba. Ko ku yarda ba? Akwai wanda ba a taɓa kulle shi ba. Akwai wanda zagi ma ba a taɓa masa akan addini ba. Ka gane wannan Hausar? Amma aikin da kake ai propagating addini ne. Ka duba wahalar da bayan Allah nan suka sha. Kai ka kaddara yanzu kai ne kake da gona da ka zuba mata miliyan 2, duk abin da ka mallaka gadon babanka ya mutu ya baka, miliyan 2 ka gada, ka lafta a gona, sai aka ce ma ka zo a tafi wa'azin ƙasa Kano za a yi sati mai zuwa, za ka ce a'a. Za ka je? Ba za ka je ba. Ko malami ne aka ce akwai wa'azi, ya ce a'a, akwai su Kabiru Gombe, akwai su Dr. Sani Zasi, akwai su Sale Pakistan, akwai su Balalau, sun wadatar, mu ba mun je ba. Akwai gona. Su akwai saci bugu, akwai gona anan. Waye zai ga kai laifi? Ba wanda zai ga kai laifi. Amma ka duba irin mutanen nan. Ruwan da zaka sha a cikin tumbin raƙumin fa, a haɗe da abincin da ya ci, a haɗe da bayan garin raƙumin, a haɗe da komai, haka za a farka cikin, a tatse ruwan, haka kana shan ruwan da hamaminsa da komai, haka zaka sha. Idan baka sha mutuwa zaka yi. Ai ko ba komai wa'annan mutanen karar da suka wa manzon Allah da sacrificing rayuwarsu da suka yi, idan kana ganin sun yi kurakurai ko sun yi wani laifi a ganinka, ai ba masumai bane. Sai ka auna wani dattijo tsoho, wani yaro ya auri yarsa, sai ce masa idan ta ma laifi da daddare, ka auna da safe ta faranta ma rai. In ta faranta ma rai da safe, ya ce to sai ka ce laifin da ta min da daddare ya kamata ya zanto faranta min da ta da safe ya zama sanadin yafe mata laifin da ta min da daddare. 1-1 ba? Idan ta maka laifi yau, jiya bata ma, idan ta maka laifi yau, jiya bata ma ba, yace sai ka ɗauki laifin da ta ma yau da rashin laifin da bata maka ba jiya, yace sai ka ce to jiya ya fanshe ta akan laifin da ta min yau. Haka ne? Wannan technical reasonation ne, technical reasoning ne. Idan kana zama da mace ma sai ka bata uzuri. Kun yarda? Ballantana irin waɗannan mutanen da suka yi irin wannan wahalar. In kai a ganinka akwai ababen da suka yi wadda kai a ganinka ba daidai bane, to sai ka duba alkhairansu da sharrinsu kuma wanne fi yawa?
Dan shi a jahilcin shi.
Eh?
Dan shi a jahilcin shi malamai.
Eh, to ka gani ba? Walidhalika summiya hadha aljaysh jaysh al-usra. Malice shi yasa ake cewa wannan mayakan babu, mayakan kunci da damuwa. Ka duba inda suka tafi yaƙin nan. Allahumma salli ala Muhammadin. Lokaci ya ko har minti 2 karu. Wa ala.